Plateau ta bakin ciki, Najeriya ma ta bakin ciki da abin da ya faru. Mun samu mun nemi hanya inda za mu magance wannan abubuwa. Na farko, waɗanda suka rasa rayukansu, mun roki Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma suka ji rauni da su menene, ni da kaina muka je muka ɗibe su muka sa su a asibiti. Waɗanda suka aka warkar da su, na ce ba za a mayar da su haka ba. An ɗebi deputy governor na mataimakin gwamna ya tara su daga gabaki ɗaya da manyan shugabannin addinai duka, aka kai su a jihar Ondo. Aka je aka ba wa gwamnatin Ondo. Su ma sun yi farin ciki da kuma iyalansu sun nuna godiya sosai abubuwan da aka musu. Wayanda abubuwan da kuma ya faru a cikin waɗanda suka aikata wayannan abubuwan, mun sa matakai da yawa. Allah ya sa shugaban kasa ya tura mutane, sojoji suna nan, 'yan sanda suna nan, SSS suna nan da duka suna bincike. So ni na zo na yi roko, duk binciken da za yi, idan an samu mutum dole ne a hukunta shi a cikin wannan abun. Kuma muna nan muna magana, mun ce irin wayanda ake samu kwanakin baya da ya wuce, menene ya faru da su, a koma a sake duba. Idan mutum da hannun shi na cikin wannan abun, inda ya fito a sake duba, a dawo da shi. Domin idan mutum bai barawo ne da kyar ke canjawa. Idan mutum damuwan shi kisa ne, da kyar zai canja. Dole ne a nema, in muka samu a san abubuwan da inda za a hukunta su.
Ya Excellency, batun nan na hukunci na ɗaya daga cikin batutuwan da ke damun mutane kusan a ko'ina. A baya an sha rikicin nan, amma sai a ƙare, kuma ba za ka ji an ce an ɗaura wane ba ko ana kama, amma dai ba a cewa an yanke hukunci. Yanzu me kuke yi a matsayin gwamnatin jiha? Yaushe kuke tunanin duk irin wannan mutanen da na yanzu na baya za a ɗauke su a kai su kotu domin ta yanke musu hukunci?
Ai a zancen hukunci, ka sani, kar a manta ni ma zama na lawyer ne, ba wajen 'yan sanda kadai ba, har wajen masu shari'a. Ai muke ba da ko ni a jiha na na gaya musu. Na ce inda za a yi sauri ana ba mutum a sake mutum. In mutum an kama shi na kashe mutum sai a sake shi. Wannan da aka sake fa ba za a sake samun shi kuma ba. Zai yi wuya a sake samun shi. To abin da yake faruwa kenan. Ba mutum ɗaya ba ne, wani lokaci za su ce 'yan sanda, masu shari'a fa. Masu shari'a me yake sa? Me yake sa ana saurin sake mutane a beli? Idan an yi wannan, mun sani doka ta sa akwai hanyoyin da ake yi a sa beli. Amma idan ka sake mutum ka same shi yana kashe mutum ka sake shi, in ya dawo in ya faru haka shi ma zai sake yi. Ko kuma wannan zai nemi hanyar ramako, zai nemi inda zai je ramako. So musamman dole mu bi wayannan dokokin mu sani ba wai in abu ya faru ana sakewa ana tafiya, a sake mutane suna tafiya ba.
Yanzu wannan da kuka kama ɗin ana sa ran yaushe za a kai su kotu?
Ai ba mu gama bincike ba yanzu, ai ana kan bincike a Plateau ai. Amma tabbas na gaya maka kafin ya faru na ƙaramin hukuman Basa an samu mutane, an kama mutane. Wayanda aka yi a lokacin da aka yi aka kashe mutane a hanya su ma an samu mutane. Amma har yanzu ba su gama bincike ba, ana kan bincike. Ni kuma a matsayina na gwamna ina zuba ido kullum, kowane rana ana zuwa a bani briefing, a zuwa gaya mini ga ƙoƙarin da ake yi. Na ce duka dole su yi, in sun gama yi, in an zo dole ne za a kai su kotu. Za a san inda za a hukunta mutane.
Akwai wani taimako da kuke so gwamnatin tarayyar Najeriya taimako?
Kwarai akwai taimako. Taimako kuma na ɗaya shine jama'an tsaro su dinga zuba ido, su ƙara zuba ido. Domin wannan abin da ake yi dole ne mu sani, idan su ne suna zuba ido za a san inda za a tsoratar da mutane. Na biyu, akwai mutane da yawa wanda suka yi ba yau ba, ya daɗe ana yin wannan abubuwa. Akwai wanda yau ba su da gidaje saboda irin wannan abubuwan da ya faru. An faffasa gidajensu, an kakkashe iyalansu kuma ba su san yadda za su sake dawowa wayannan wuraren ba. Dole ne gwamnati ba na jiha kaɗai ba, gwamnatin tarayya da na jiha a haɗa hannu a san inda za a taimaka musu. In ma za a dawo da su a mayar da su. In kuma akwai irin taimakon da zai taimaka musu, dukiyoyi an ƙone shi, a taimaka musu su sake sabon rayuwa. To wannan ne na zo na sami Mr. President Na ce dole ne a yi ƙoƙari a taimaka. Zai fi ƙarfi, ya fi ƙarfi na, ba zan ci ba zan yi wani abu nan da shi ba. Wannan kam ya fi ƙarfi na da zan yi. Wayansun su yana buƙata haɗin kai tare da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha mu taimaka ma wayannan mutane.
Wayanda suke tsoron ganin cewa wannan abu da ya faru watakila za su tashi ma su daina zama a jihar Plateau, wani tabbaci za ka ba su cewa za a tsare lafiyarsu?
A wannan kam na riga na sani, su ma sun sani, mutanen Plateau sun sani inda ya faru. Kamar yadda muka faɗa, abu ne ya zama musu abin mamaki don kusan shekara 6 yanzu kowa yana zaman lafiya, musamman ta Jos North, ba abin da ake yin faɗa a wurin. Amma wannan abin da ya faru ya tsoratar da mutane. Ba daidai ba, saboda haɗin kai da muka yi da jama'an tsaro, kowa ya dawo, ba wanda yake gudu. Mutane sun dawo, musamman wayanda suka samu damuwa shine yan jami'ar Jos, University of Jos, wanda yara ne lokacin suna kan rubuta jarabawa. To ana cikin jarabawa ba kowa ne yake zama wuri ɗaya ba. Da ya faru ma mun tura jami'an tsaro wannan wuraren. To wayansun da suke zama cikin gari, to da kyar ka san kana tsare wancan ba za ka gane inda yake yawo a gefe ba. An kashe mutane wajen guda uku ko huɗu. To mu ma muyi bakin ciki da wannan. Amma duk da haka inda muka tsare wannan wurin muka ce bai kamata su fita ba, a bar su su ci gaba da jarabawansu. Tun da suke yara ne suna da tsoro, kowa ya kira state nashi ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi. Ko wannan na ce to shikenan, an gyara su, an sa su a motoci, an ce kowane state tana so sai su tafi. To yanzu da nake faɗa ma duk na gaya musu, na ce ba zai daɗe ba, za a san za a magance wannan magana. Kuma bai daɗe ba an magance. Yanzu kuma ga jami'an ta kira su su sake dawowa. Sati mai zuwa ya ce kowa ya sake dawowa, wurare ya laɓe, kowa ya dawo ya zo ya ci gaba da jarabawan shi, su samu su je hutunsu.
Excellency, mun gode.
Na gode sosai.